A yau kuma a cikin shirin namu mai albarka dai za mu tattauna da wato shugabanni da membobi na wata gidauniya da ke kula da sha'anin harkokin marayu da sauran masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Inda daga cikin 'yan tawagar dai akwai Hajiya Hadiza Ibrahim Moriki, wadda ita ce coordinator ta wannan gidauniya a jihar nan ta Zamfara. Haka zalika akwai Hussaini Ɗan Hausa Gusau, wanda shi kuma shine sakataren ita wannan ƙungiya. Haka zalika akwai Rukayya Bello Lalan, wadda memba ce a cikin wannan wato gidauniya mai albarka. Muna muku barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Su samo muka zakula saboda muna ganin wasu jihohi suna ci gaba kan irin waɗannan ƙungiyoyi. To mu jihar Zamfara muka ga an ban mu a baya. To kuma mutanen jihar Zamfara suna cikin wani ƙarni yanzu wanda banda sun sa su an kai wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kuma mu mun ga matsayin mu mata mu ƙara jajircewa, ko ba mu da irin ƙarfin aljihu, to akwai waɗanda za mu kira gare su su ƙara taimaka mana mu ƙara samun ƙarfin gwiwa inda wasu jihohi na ci gaba a ƙarƙashin irin waɗannan ƙungiyoyi suna taimaka ma al'umma. Shi na sa mun ka ƙarfafa da wannan ƙungiya don mu taimaka ma al'umma marasa galihu, guramu, mu koya musu sana'o'i. Su kuma waɗanda an marayu, waɗanda maraicin kasan ko maraici akwai mai gata akwai marar gata. To kuma su ma muna iya mu jawo su cikin jikinmu idan suka isa aure, mu ƙara sa su cikin jikinmu, mu ga ya za mu yi mu gano gaskiya auren nan tantatacce, mu zo a yi musu gwaji, a yi musu komi, mu aurar da su cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, bisa wannan bayanai da kika bayar na ɗaya daga cikin muhimman wato tsare-tsare da kuke da shi da kuma irin hubbasar da kuke yi na ganin ana tallafawa su waɗannan marayu da sauran ma da zaurawa da masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Bari in ji daga shi sakatare na ita wannan ƙungiya, wato Alhaji Hussaini Ɗan Hausa Gusau. Kamar waɗanne irin shirarruwa ne kuke aiwatarwa a ƙarƙashin ita wannan gidauniya?
So, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar da ke magana akan shirye-shiryen da muke a wannan ƙungiya, muna nan muna shirye-shiryen ƙungiyoyi da dama waɗanda muna haɗa ƙarhi da ƙarhe na samun ɗaiɗaikun al'umma kamar irin su UNICEF da sauran NGOs da sauran masu ƙarhi a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara domin su ba mu goyon baya da gudunmawa na mu je gidan marayu mu tallafi marayu, guramu waɗanda ba su iya kaiwa inda ba su iya kama kai, sannan kuma mu tahi a gidan gyara hali inda idan mutum kuka ga cewa ya cancanci a ceto shi daga wannan rayuwa, a ceto shi daga wannan rayuwa. To yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren da yanzu muka fara, kuma na neman masu ruwa da tsaki a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara da su ba mu gudunmawa domin mu ci da wannan ƙungiya gaba akan abin da muka ɗauko na fatan alheri.
Na'am. Ga bayanan da ka bayar, kamar muna so mu fahimci ga shirarruwan da kuke, kun fara aiwatarwa ne ko kuma yanzu ake aza harsashin shi ita wannan gidauniya?
Yanzu ake aza harsashi, da yana ganin ya ɗaya daga cikin program wannan farko wanda muka fara a wannan gida. Yau ne muka fara, muka yi meeting, muka zanna, muka ga cewa kamata mu fara zuwa a wannan gida TV mai albarka domin mu ƙara wayar ma al'umma da kansu da su shigo kuma a yi wannan tafiya da su, tun daga masu ƙaramin ƙarfi, talaka da duk wani wanda ka iya ba da gudunmawa. Wannan ƙofa buɗe take daga rana mai kamar ta yau, insha Allah.
To masha Allah, bari in ji ta ɓangaren ɗaya daga cikin membobin ita wannan gidauniya, wato Hajiya Rukayya Bello Lalan. Lura da ita wannan gidauniya kun assasa ta da nufin ganin an taimaki masu ɗan ƙaramin ƙarfi a jihar nan. Ya za ki bayyana irin wannan huɓɓasa da kuma kallon ta yadda za ku aiwatar da shirarruwan don samun nasara?
To masha Allah, insha Allah mu rabbi muna son mu taimaka ma marayu da waɗanda suke da ƙarfi da waɗanda ba su da ƙarfi. Saboda idan muka taimake su kamar mun taimaki 'ya'yanmu ne, idan mu muka san zafin haihuwa kuma mu ne muke haifa 'ya'ya. To muna son mai girma gwamna da ya taimaka mana Ko da wani ɓangaren tallafi ne saboda a samu a isa zuwa a gare su. Kuma ba nan gizo take saƙa ba, a ji tsoron Allah. Idan ma an bayar za a taimaka musu, saboda mun fi su ƙarfi kuma muka zo nema musu wannan tallafin. To kan mu yi handama da babakere domin Allah, mu ma za mu iya taimaka musu. Ba za a ba mu danne mu canye an ce ba za mu iya ba, to insha Allah za mu iya da izinin Allah. Masha Allah.
Ranki daɗe, lura da cewar ke ce jagora kuma ke ka kusan in ce riƙe da ragama ita wannan gidauniya. Ga irin muhimman tsare-tsaren da kuke da su na ganin an taimaka wa al'umma a jihar nan ta Zamfara, ga kuma irin tsare-tsaren da kuka shirya na ganin cewar ita wannan tafiya ta je ba tare da wata matsala ba. A naku ɓangare, wani shiri ko kuma wani irin abu ne kuka tsara, misali kila wanda za ku somawa da shi kamin wasu masu hannu da shuni ko kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu su kawo nasu agaji domin ganin an tallafa wa al'umma?
Alhamdulillah.
Na'am.
Mun yi tsare-tsare da dama. Tsare-tsaren da muka fara yi shine wajen taimaka ma marayu. Aƙalla dai yanzu haka ni kaina ta ƙashin kaina da wasu ɗaiɗaikun masu kuɗi waɗanda nan cikin jihar Zamfara gaskiya ko gobe akwai masu ƙara taimako domin Allah. Suka ba mu gado da katifa da irin ɗan kingin abu mu'amalar kayan ɗaki. Ma aurar da yarinya huɗu. Kuma irin yara haka ƙananu waɗanda kamar irin 'yan gudun hijira ɗin ga wasu ma sai na dawo da wurin aiki zanganin su. Zan zo da su gidana in tattambaye su, zan sa su cikin jikina. Yaran nan zan nuna musu akwai wanda zan bashi ₦500 ne sai ya je ya sai leda fiye wata, sai in ce ka tafi ka ci gaba da yawon bara, ka ci gaba da neman na kanka, daga ciki za ka ƙara samun abin da za ka gano uwayenka ka taimaka masu. Kuma 'yan mata akwai waɗanda ni kaina ta hannuna na ɗauke su ana koya masu kitso, kawush, humra, sabulu, man shafawa. Suna nan muna iya wannan ƙoƙari. To da haka muna neman al'umma da kingin ƙungiyoyi ɗin nan su zo mu ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ƙara ci gaban jihar mu ta ƙara haskakawa. Saboda al'umma su ne gwamnati.
To lura da cewar kusan jihar Zamfara tana daga cikin jihohi waɗanda ke fama da matsalolin rashin tsaro matuƙa, wanda kuma dalilin matsalar tsaron nan an samu matsaloli waɗanda da dama al'umma sun baro yankunansu, garuruwansu, sun dawo wasu wurare da
Takalmi irin na tanka da aka ɗauka haka, su ma matasan su maza hakan ga ƙanana ƙananan yara muna zowa muna sa su suna irin koyo ɗin nan na ɗinkin takalmi. Alhamdulillah, muna dai nan muna ta yi insha Allah, tun da dai tubali ne muka fara hassasa yanzu, gini bai yi tsawo ba. Muna fatan idan gini ya yi tsawo, Allah ya taimake mu mun ka yaye wasu har guramu makahi, za mu dinga ba su jari a ci gaba da mu'amalar rayuwa. Saboda dukkan in ana taimaka ma al'umma, ita gwamnati za ta samu sauƙi da sassauci. Ta haka ne muka ga mu hassasa wannan ƙungiya domin taimakon al'umma ga shi.
A mai girma sakatare, ga bayanin da ita jagora kuma ofisa ta ita wannan gidauniya ta bayar na muhimman tsare-tsare da ayyuka da take kan aiwatarwa domin samun nasarar manufofin ita wannan gidauniya baki ɗaya. Wane irin shiri akwai a gehen ganin cewa misali su mata zaura waɗanda ƙila suke ba suke suna da ƙila aurensu ya mutu kuma suna nan zaune ba su da hanyoyin da za su samu, kila misali ba su yi auren ba kuma ba su da hanyar da za su ɗauki kawunansu. Wani irin ƙoƙari kuke yi a wannan ɓangare?
So a tanadin da muka yanzu na farko shine idan muka ƙare daga yau za mu zauna meeting. Akwai ofis da aka ba mu nan Lycos nan Jajiya Amana. Sannan za mu ba da lambar wayar mu kafin wannan, wanda duk ke buƙata sai ya kira lambar wayar mu domin ya sanar da mu, mu zo mu zauna da shi mu ji abin da yake, abin da muke iyawa mu yi mashi, wanda ba mu iyawa kuma za mu tai har yau wajiya ga masu ruwa da tsaki a faɗin wannan jiha domin su taimaka mana domin a taimaki wannan maraya ko kuma bazawara wadda ba ta da galihu, irin ɗaiɗaikunsu da muke fama da su a faɗin jihar Zamfara. Saboda za ka ga mace ta hito gidan miji, Amma ta dawo kuma auren ya mutu. So muna nan muna ƙoƙarin kuma za mu sai irin waken suya na gala, mu kira ki mu ce miki je ki mu gwada ki mu ga shin za ki iya riƙe wannan sana'a. Idan Allah ya kawo miki miji, za mu je mu asibiti, za mu ɗauki nauyi mu je asibiti a auna ki da ke da shi, mu ga lafiyar ku, sannan mu ga abin da muka iya yi a ƙungiyance mu yi shi. Wanda kuma muka iya zuwa mu tai mu ga cewa ba su iya kaiwa ga al'umma, za mu yi ƙoƙari ba dare babu rana da ma ita wannan ƙungiya ta taimakon al'umma ce. Shi na sa daga farko na ce a ko da yaushe wannan ƙungiya buɗe ƙofa ta buɗe take. Ko da yaushe a kwankwaso muna za a same mu ko za a zauna da mu a fahimci juna domin a gani menene wanda za a yi. Don haka kayan mu wannan za mu ba da lambar wayan mu, idan aka tashi a neme mu domin shawarwari da kuma neman gudunmawa a koda yaushe.
Ga bayanin ka da ka bayar ga irin waɗannan ƙoƙari da kuke yi, ban sani ba ita ƙungiyar tana aiwatar da aikin tana a cikin babban birnin jiha ne kawai ko kuma har duka ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar nan rassan ita wannan ƙungiya akwai su?
Eh, to yau ne muka fara, insha Allah. Muna nan muna ganin shawarwarin mu assasa ta 14 local government da muke da su a faɗin wannan jihar ta Zamfara, domin ai ci gaban jiha muka so da ma ƙasa baki ɗaya. Don yanzu haka muna nan muna process na yin national certificate da ta jiha da ta kuma local government, wadda 14 local government da muke da su muna so mu aza wannan rassan ƙungiya domin ta faɗakar kuma ta wayar kuma ta jawo hankali ga al'umma da kuma taimakon inda mutum bai iya kaiwa. Dama shi a amfani wannan ƙungiya domin mu taimaki al'umma da inda mutum bai iya kaiwa da kuma inda mutum ya ganin ba zai iya ba, insha Allah.
To kusan in ce mun kawo ƙarshe saboda lokaci ya riga ya kawo jiki, amma kamin mu ƙarƙare shirin baki ɗaya zan so daga ita shugabar ita wannan gidauniya tana da wani saƙo ga al'ummar jihar Zamfara ko kuma ga gwamnati baki ɗaya.
Alhamdulillah, sako ko akwai saƙonni ma ba sako ba. Amma a gurguje cikin mintin gadin muna da saƙon da za mu baya da gwamnatin jihar Zamfara. Mun san gwamnatin jihar Zamfara mai son al'umma ce kuma mai tausayin al'ummar ta ne. To a kanta ne dai zan ce muka ƙara hassasa wannan ƙungiya don mu taru mu ƙara ƙarfi da ƙarfi a tallafa a ga ceton al'umma. To daga ciki saboda abin da ya sa wannan auracewa da shi ɗan Hausa ya faɗa. To in muka ce auracewa sai mun tantance gajiyayye ne, marayan nan ne, bazawaran nan gajiyayya ce, mai raunin nan ce, sannan mijin nan da gaske ka son ta. Za mu tantance haka sannan mu samu abin da za mu ba su na gudunmuwa a je a yi zaman aure. Ba a baka gudunmuwa ba ka tafi ka yi zaman aure na sati 2 ka dawo, ba masa haka. In an yi a tahi ila yau malkiyamati shi kenan, sai ba miji ko ba mata. To a nan ne muka kira da gwamnatin jihar Zamfara da irin 'yan gudun hijira da suka yi mata tatatu gidan gwamnati. To a haka ne kungiyoyi in suka zo suka sa hannunsu, wata ran sai ta ga ba kowa a gabanta. Kungiyoyi sun tara sun ɗoka suna yi. To sai gwamnati ta taimaka ma kungiyoyi, sannan kuma al'umma masu kuɗi sun yi domin Allah, dan abin da za ka baya sadakar jariya ne za ka baya. Duk abin da ka ba maraya ka ba shi sadakar jariya. Duk abin da ka taimaka ma mara galihu da mara ƙarfi, saboda kai Allah ya kai ka wani wani daga rayuwa, in ka taimaka ma ƙaramin iri wata ran kai ma za ka kwanta, in kuma baka kwanta ba kai ma wata ran wanda ka taimaka ma wata ran zai taimaka ma wata al'umma can na daban. To muna fata da masu kuɗi da gwamnatin jihar Zamfara a taro a taimaka ma wannan ƙungiya ta hassasa ta zantan kat yadda Kano ta yi fawa da irin waɗannan ƙungiyoyi. To muna son gwamnatin jihar Zamfara ofis ya zanna dindindin, wata ran ba haya za mu yi ba, wata ran family ne an gina mana shi na dindindin ne, mu mutu mu bar mu iyalanmu wasu su zo su tara.
To masha Allah, muna godiya bisa ga waɗannan baje kolin muhimman tsare-tsare da shirarwa da kuma ayyukan da kuke aiwatarwa ga marayu da masu ɗan ƙaramin ƙarfi a wannan jiha. Da fatan idan muka sake gaito ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, za ku sake shigowa ku yi mana baje kolin wasu muhimman ci gaba da nasarori da kuka samu a yayin da kuke aiwatar da ayyukanku. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce muku Allah ya kai mu.